أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على رسول الله. Barkamu da warhaka. Yau insha Allah za mu kawo muku kaɗan daga cikin fassarar mafarki da ruwan sama. Kaɗan daga ciki, idan kai mafarki da ruwan sama, me yake nufi? Mutane za su iya ajiye mana tambayar su akan fassarar mafarki a comment section. Kuma insha Allah idan muka duba, idan wanda muka sani ne, za mu faɗa, za mu yi bidiyo a kai. Idan kuma wanda ba mu sani ba ne ba, shi ma za mu je mu samu ilimi a kai, sai mu zo mu yi bidiyo a kai insha Allah. Wannan fassara ne akan mafarki da ruwan sama. To idan mutum kana neman misali aure ne, wani aiki ne, ko kuma a'a wani dai abu kake nema Allah subhanahu wa ta'ala ya maka, sai ka yi istihara, ka kwanta bacci. To da ka kwanta bacci sai kai mafarki ana ruwan sama. Ruwan saman bisa al'ada yanda ruwan sama take saukowa, babu irin saukan aradu ko kuma rusa gidaje, irin dai ruwa dai yana sauka. To hakan ana maka bishara ne da cewa abin da kake nema alkhairi ne a wajenka. Sannan kuma idan da kai mafarkin sai ka ga cewa ana ruwan sama kuma sai ka ga gidaje na rushewa, ko kuma a'a ruwa na ɓarna dai hakan nan yana shiga inda bai kamata ya shiga ba, ko kuma ka ga irin aradu yana saukowa, to ana maka nuni ne da cewa shi wannan abin da kake nema wanda ka sa a gaba ba alkhairi ba ne ba a gare ka, to ka yi haƙuri ka bar shi, shi ya fi. Sannan idan kai mafarki da cewa kana shan ruwa, ruwan sama mai kyau, wannan alkhairi ne. Sannan idan kai mafarki kana shan ruwan sama gurɓatacce, shi kuma wannan sharri ne ake maka nuni da shi. Sannan abu na gaba, idan kai mafarki kana wanka da ruwan sama, to ana maka nuni ne da cewa Allahu subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubanka. Wannan kenan. Sannan idan kai mafarki da ruwan sama, kuma lokacin a mafarkin, irin a mafarkin sai ya nuna maka cewa ba lokacin ruwa ba ne, ma'ana ba lokacin damuna ba ne ba, to hakan yana nufin cewa samun arziki ta inda ba ka yi tunani ba, ba ka yi zato ba, za ka ga arziki ya zo maka ta wannan gurin. Sannan idan ka yi mafarki da ruwan sama, kamar yadda muka faɗa baya, idan dai har dai ruwan sama bisa al'ada ne yadda yake sauka ba tare da yana rusa gidaje ko kuma wasu abubuwa ba, to yana nufin cewa za ka samu cikar burinka, abin da ka sa a rai ka daɗe kana ne kake so kuma ka sa shi a ranka, to insha Allahu za ka same shi. Sannan hakan yana ƙara nuna samun arziki da wadata bayan talaucin da kake fama da shi, ko kuma wani abu irin fama da kake da shi na rashin babu, to insha Allahu ka kusa fita daga cikin wannan. Sannan kuma idan wani ne ma ya maka alƙawari, yana so irin ya maka alƙawarin wani abu, to kuma sai bai ƙara maka magana a kai ba, kai kuma wannan abin ka saka shi a ranka, idan har kai mafarki da ruwan sama, to shi ma yana nufin haka cewa za ka samu wannan, za a cika maka wannan alƙawarin kenan. Sannan idan kuma akwai wani abin da yake baka tsoro, ko kuma a'a kana cikin tsoro na wani abu da zai faru da kai, ko na wulaƙanci, ko kuma dai wani abu dai irin dai wanda yake kowane lokaci idan ka tuna da shi, kana tsoro dai yake kama ka, to insha Allahu za ka samu aminci daga wannan abin da yake baka tsoro. Sannan kamar yadda muka faɗa ne, idan ka yi mafarki Na ruwan sama, ana ruwan sama bisa al'ada dai babu ruwan yana sauka yanda ruwan sama yake sauka ba tare da wani ɓarna ba. To hakan yana nufin cewa samun sauƙi daga ƙunci da kake ciki. Ma'ana dai yin mafarki dai da ruwan sama irin haka rahama ce ga ɗan adam. Duk wanda ya mafarki dai ya ga ana ruwan sama ba tare da ruwan yana wani ɓarna ba, to wani abu ne, rahama ce za ta zo wannan mutumin. Idan kuma aka samu akasin haka, sai ita wannan ruwan irin tana ɓarna, tana rusa gidaje ko kuma tana dai abubuwa dai na daban-daban, to shi kuma wannan yana nuni ne da cewa ko kai ko kuma a'a inda kake ana saɓon Allah sosai da sosai. To ana muku nuni ne ko ana maka nuni ne da cewa ku tuba ko kuma ka tuba zuwa ga Allah, in ba haka ba azabar Allah na nan na dab da saukowa a kanku ko kuma a kanka. To wannan shi ne dai kaɗan daga cikin fassarar mafarki na ruwan sama da muka kawo muku a yau. Idan kamar yadda muka faɗa ne, idan akwai mafarki da kake da shi ko kike da shi wanda kike buƙatar fassara, za a iya a mana shi a comment section, mu kuma insha Allah idan muka duba za mu yi bidiyo a kai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.